Ita ɗaukewar al'ada tana iya faruwa ga yarinya ma ƙarama, in shekara 15 ko 18. To amma in mace ta kai shekara 40 ɗin, musamman da uku, sai al'ada ta rinka ɗaukewa, to alamu ne da suke nuna cewa za ta yi ban kwana da al'ada. Alamu ne suke nuna cewa za ta yi ban kwana da al'ada.
An girma.
An girma. To amma ba shi ke nuna ba za ta haihu ba, ba shi ke nuna ba za ta ji sha'awa ba. Mace tana da matakan sha'awa guda huɗu. Akwai lokacin balagarta, tana shekara 15, 16. A wannan lokacin takan zafin kai na balaga, har za ka ji akan ce mata wance tashan balaga ne, kansu yana hayaƙi, suna rashin kunya a wannan lokacin. Sai kuma akwai matakai na biyu, shine a lokacin da ta kai shekara 25, nan ma akwai wani zaburan mata da take na sha'awa. Sai kuma a lokacin da ta kai irin shekara 35 haka, to nan ma tana samun wannan kanta a cikin wannan halin. Sai kuma lokacin ta kai shekara 45, tana gab da ban kwana da haihuwa zuwa shekara 50. Wannan lokaci ne wanda ita ma kanta mace take lafiya take samun ƙarfin sha'awa fiye da kima. To daga nan kuma an shiga gabar da sayi ban kwana da su kenan. An kai shekara 50 ko shekara 60, to ai kaga sai dai kawai a tsaya a raka. Akan daina al'ada ne normally daga shekara 45 zuwa shekara 46 zuwa 50. Ana samun masu kai shekara 50 ko 55 suna yin al'ada. Amma da zarar kin kai shekara 45 al'adar ki ta ɗauke, to maganar gaskiya kamar da suke faɗa, haihuwa za ta yi miki wahala daga 45 ɗin. Sannan akwai wacce bata kai shekarun ki ba ma, ita ma haihuwa zai mata wahala, shine macen da ba ta al'ada. Ba iska bane, ya kamata mace duk ƙarshen wata ta producing egg, ƙwayoyin halittar ta su canza. So sai ya zama to babu ba sa circulation a jikinta, ba sa yawa, tana da hormonal imbalance.
ƙwayoyin halitta,
So a wannan lokacin alamominsa kuma yakan ɗan sa mace ƙiba a jikinta. Sannan wasu lokuta yakan sa maiƙo, wani lokacin ma kiga gashi yakan fitowa a fuskarki ko a haɓaki. Wani lokaci in kika matsa nonuwanki kiga suna fitar da ruwa. So wa'annan duka alamomi ne na hormone ɗinki.